Ya suka yi min guru ko magana babu?
Yallaɓai, wannan ba su kama da wanda suka rasa kadarori ba, kamar suka da masu burbuɗa, kamar suka da masu burbuɗa.
To tambaya ta gaba ta fito ne daga Jabir Ɗalibi Liman da Aliyu Musa Liman da ke ƙaramar hukumar Dukku da ke jihar Gombe, waɗanda suka ce suna son a tambayar musu masana harshen Hausa game da alakar da ke tsakanin Hausa da kuma kalmomin da masu fassarar fina-finan Indiya suke amfani da su. To domin jin waɗannan kalmomin, bari na haɗa ku da abokin aikina Buhari Muhammad Fage, wanda ya tattauna da Farfesa Yakubu Magaji Azare, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Bayero.
Shi al'amari na harshe ga masu magana da shi a kowane lokaci suna da iko, suna da dama su ƙirƙiri sabbin kalmomi a cikin harshen su yi amfani da su. Babu wata ka'ida da ta hana masu harshe su ƙirƙiri sabbin kalmomi su yi amfani da su. Wannan ma shi ne ya ba da matakai daban-daban da masana suka tsara na yadda kalmomi suke samun kansu a cikin al'umma. Da farko akan fara ne daga yadda mutum shi kaɗai yakan iya furta kalma da kansa ya dinga amfani da abarsa. A harshen Ingilishi ana cewa wato idiolect, wato harshen mutum shi kaɗai ko kuma karinsa na shi shi kaɗai. To, daga irin wannan idan yana cuɗanya da mutane yana ma'amala da wannan kalmar a cikinsu, abokan da suke ma'amala da shi za su iya kwaikwayar wannan kalmar su ma su dinga amfani da ita. To tana tafiya tana bunƙasa, za ta ci gaba da faɗaɗa a cikin al'umma har ta kai mafi yawa daga cikin al'umma suna amfani da ita. Sai dai a irin wannan mataki abubuwa guda biyu suna faruwa. Ko dai kalmar ta zo ta zauna a cikin al'umma har ta wato ta zama ɓangaren wannan al'ummar suna amfani da ita yau da kullum, ko kuma ta zamanto ta wani zamani ne idan aka yi amfani da ita sai ka ji ta koma ta ɓace an daina amfani da ita. Saboda mai yiwuwa buƙatar ta a wannan lokacin aka yi ta amfani da ita, bayan tsawon lokaci kuma sai kaga an daina amfani da ita ko kuma sauyi na zamani ya sa an daina amfani da ita.
Ta zama kamar tsohuwa a cikin al'umma.
Ta zama kamar tsohuwa a cikin al'umma, amma bai zama na cewa wai babu ita a cikin wannan harshen ba ko kuma ba za a iya amfani da ita a cikin wannan harshen ba.
Takamaimai wa'innan kalmomin dama akwai su a Hausa ko kuma a'a wannan damar ce ta sa wa'innan mutanen suka ƙirƙire su?
Waɗannan wasu daga cikin kalmomin nan akwai su a cikin harshe, suna nan a aji. Yanzu ga misali daga cikin waɗannan kalmomin da ka faɗa, kamar kalmar masga, ai kalma ce ta Hausa, tana nan wadda take nufin bugu, wanda zaka daki mutum, ka an masgi mutum an dake shi. To amma su kalmomi a cikin harshe, akwai kalmomin da suke kalmomi ne na hira na mutane, akwai kuma kalmomi ne waɗanda suke karɓaɓɓu waɗanda an yarda a dinga amfani da su a cikin ma'amala ta rubutu na yau da kullum. To a kalmomi na hira ba kalmomi ne da ake amfani da su ka'in da na'in a cikin abubuwan da suka shafi daidaitaccen tsari na harshe ba. Amma kuma rashin kasancewarsu a cikin daidaitaccen tsari bai zamanto lalle ba za a yi amfani da su ba. Za ka iya amfani da su musamman idan kuna hirar ku. Ko kuma yanzu su ga waɗannan masu fassarar fina-finai ɗin suna yi ne wani lokaci domin su cimma wani abu da a harshen Ingilishi ake cewa effect. Ma'ana wani irin ƙwallon gwaso da za a yi a cikin maganganu domin jan hankalin mai sauraro ko kuma hankalin mai kallo ko wani abu mai kama da haka.
To amma kenan amfani da shi hakan baya nufin cewa an lalata harshen ko kuma an sauka daga kan doron abin da ake kira harshe kenan.
Ba a lalata ba, ai kowa yana da iko a cikin harshensa ya yi magana a karin harshensa, ya yi magana da abin da yake na karin harshensa. Sai dai a wajen rubutu ne yake da matsala ka yi amfani da abin da yake ba na daidaitaccen tsari ba. Yanzu ga misali, wurin da zaka zo ka kai amfani da kalmar ya kama shi ya masa ɗan karen duka ko kuma ya buge shi, sai ka zo sai kai amfani da kalmar ya mazge shi ko kuma ya suburbuɗe shi, wanda ita kalmar nan ta suburbuɗa ita kuma ta samo asali ne daga kalmar ruburbuɗa ko kuma rubɗa da aka datse ta ta zama rubɗa, tunda akwai kalmar rubɗa a cikin Hausa. An ruburbuɗi mutum, an rubɗe shi, su kuma suka yi mata gyara, suka mata kwaskwarima, suka mai da ita suburbuɗa. Daga rubɗa ne aka samu kalmar ruburbuɗa, suburbuɗa.
To ita kalmar antaya fa, an ce mutum ya antayo.
Yawwa, to ita kalmar antaya kalma ce wacce take nuna wani abu da aka sako shi. Misali, yanzu kamar ruwa, in aka sako shi daga wurin da yake ajiye, an tayo shi, ya taho babu wani abin da zai tare shi. To ya danganta da gurbin da suka yi amfani da wannan kalmar. Yawwa, to akwai faɗaɗa ma'ana. Kana iya ɗaukar kalma ka faɗaɗa ma'anarta ta tashi daga ainihin wurin da aka santa ta tafi wani wuri.